Dole ne duk mai imani ya mamaki, dole ne duk mai son Allah da manzansa ya ji kaikayi a ransa a ce ga wani mai da'awar addinin musulunci, amma kuma a ce an yi batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana da damar da zai magana kuma magana tasa ta tasiri, amma ya kasa cewa komai, ko dan tsoron kada a kore shi daga wajen aiki, ko dan kada a tuhume shi da tsatsauran ra'ayin addinin Islama, ko dan neman shiga akan wasu daga cikin turawan yamma. Babu shakka wannan shine hakikanin munafiki. Idan kana neman waye munafiki a wannan lokacin, idan ka samu wannan ka hutar da kanka, baka buƙatar ka ƙara binciken wani, domin kuwa dukkan siffofin munafikai waɗanda Allah ya bamu labari a cikin suratul Tauba da wani ɓangare na suratul Anfal da wani ɓangare na suratul Ahzab da wasu gurare da dama a cikin Alkur'ani sun tabbata akan mai irin wannan sifa din. Domin kuwa matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyar masu imani yana da girma, girman da ya wuce kowane abu na duniya da za a iya ruɗaɗɗen adam da shi. Idan ya tabbata cewa wasu daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama sun siyar da ransu don kare mutuncin annabi, daga cikin su akwai wanda aka kama shi, aka ce da shi zaka so, ina zaton Khubayb ibn Adi ne, zaka so a ce a sake ka a kama manzon Allah ya zama shi aka kama? Yace wallahi da a ce annabi ya taka kaya ni ina cikin iyalaina, gwanda a ce na yi asarar kaina da na iyalaina. Ko dai wata magana makamanciyar haka Khubayb ibn Adi ya ambata. Idan ya tabbata haka sahabbai suke ganin girman manzon Allah, haka mu'minai suke jin shi a ransa, suke jin shi a ransu, to babu shakka duk wanda ya yarda cewa a ci mutuncin annabi ai batanci amma ba zai iya cewa komai ba dan gudun kar ya rasa wani mukami ko wani abu na duniya, babu shakka ya tabbata munafiki. Sheikh Muhammad Adam Albanin Gombe ɗaya ne daga cikin zaratan malamai gwaraza marasa tsoro waɗanda aka san su wajen fashin baki da tsage gaskiya a cikin huɗubarsu ta Juma'a ko a wajen karatu. Sanye da kayan hizba cikin jarumta da rashin tsoro, malam ya caccaki ire-iren waɗannan mutane inda ya kokanta akan abin da ita Deborah ɗin ta yi tare da yin Allah wadai gami da suka da martani ga waɗanda suka kasa cewa komai ko kuma suka fito suke yin Allah wadai da wasu maganganu masu matuƙar muhimmanci waɗanda malam yayi waɗanda za ku gani a yanzu a cikin wannan bidiyon.
Allah kiyaye mutuncin Annabi Muhammadu yana cikin kiyaye addini ko baya ciki? Suna yi ko ba sa yi? Ba sa yi. Akwai kulliyatul khams wanda babban su shine hibzuddin. Jama'a, a tarihi, Allah ya saka Malam Aminu Daurawa, yace ya tambayi wani lauya, yace a tarihin Najeriya sau nawa aka samu wasu zagi manzan Allah kuma sau nawa aka ɗau mataki? Yace ya fi sau 20 da wani abu, kuma sau ɗaya aka taɓa ɗaukar matakin, shi ma kuma ba a zartar da shi ba. Ka tambayi Malam Daurawa, shi da kansa a huɗubarsa na wancan satin ya bayani. Ya kai sau 20 ana samun waɗanda suna zagin Annabi Muhammadu a ƙasar nan. Sau ɗaya aka zauna a kotu aka yi hukunci, kuma shi ma ba a zartar da hukuncin ba. To a me ake bukata mu yi? Me ake bukata mu yi? Ku ba ku yi adalci ba, ku ba ku ɗau mataki ba. Sannan idan wasu sun fusata saboda an taɓa musu tsokar jikinsu, an taɓa musu jininsu, an taɓa musu rayuwarsu, Annabi Muhammad wallahi shine rayuwarmu, wallahi shine komai namu. Idan sun fusata sun ɗau mataki, yana da kyau a yi musu uzuri. Kamar da yadda ka san idan kuna tafi da uwarka aka zage ta ko aka mare ta ba za ka bari ba. To Annabi Muhammadu ya fi uwata, ya fi uwarka. In ko bai fi ba, sai ka ɗaga hannu ka ce ni bai fi ba, sai mi maka lamba yanzu nan in hizba su tasa ka wallahi. Saboda haka wannan ita ce gaskiyar magana. A ƙasar nan mun ga lokacin da aka dinga katsa kashi da Alƙur'ani a nan Maiduguri, an yi haka ko ba yi haka ba? Aka dinga samu a cikin banɗakai an ɗauki Ƙur'ani an katsa kashi da shi. Jama'a, wannan irin abu ne wannan? A ƙasar nan mun samu waɗanda suka fito suka zagi manzan Allah. Kanan dai nan lokacin Kanal Abdullahi Wase a jihar Kano, lokacin mulkin soja, ba zan man iya tunawa ba lokacin Abacha ne ko lokacin Babangida, ba zan iya tuna lokacin ba, amma dai Kanal Abdullahi Wase, na riƙe sunan gwamnan Kano a lokacin. Wani kafiri ala Abacha ne ko wani kafiri ana kiransa Gideon, ya ɗauki Alƙur'ani ya dinga bin sa falle falle yana katsa bayan gari da shi. Haka aka yi jama'a ko ba haka ba? Me aka yi? Sai aka kama shi aka kai shi gaban hukuma. Hukuma sai bata ɗauki mataki a kansa ba, ta je ta kulle shi a kurkuku kawai. A yi hukunci, a yi hukunci, a yi hukunci, aka ƙi. Sai aka samu sojojin Annabi Muhammadu suka bi dare, suka je suka datsa kan ɗan iska, suka soke shi a jikin mahi, suka dinga zagaye Kano suna kabbara suna cewa mun kashe kafiri wanda ya zagi manzon Allah. Abin da ya faru kenan a wancan lokaci. Me ya faru a wancan lokaci? Wannan gwamna na Kano ya sa aka dinga kama waɗannan matasa, Ana kulle su, ana wulaƙanta su. To me Allah ya yi? Sanda Allah ya tattara Kanal Abdullahi Wase, huwa wa awanahu wa man shakalahu wa man ma'ahu minal munafiqina wal mutazandiqina, suka hau jirgin sama sanda suka yi kololuwa kusan nisan mita 2000 da wani abu, sai Allah ya musu faddamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha, kuma wala yakafu uqbaha. Saboda haka muna jiye wa waɗanda suka ɗauki mataki akan waɗannan yara, wallahi Allah idan ya kishin annabinsa daga saman bakwai, mu ba 'yan ta'adda ba ne. We are not a terrorist, we are Islamic preachers. Mu ba 'yan ta'adda ba ne. Duk wanda ya anta mana ta'addanci ya san da waye yake, amma ba da mu yake ba wallahi. Mu masu wa'azi ne, mu masu karantarwa ne, mu ba ruɗaɗɗu ba ne. Duk maganar da ka ji muna yi, wallahi muna da hujja a kanta. Da haka wancan lokaci Allah ya dagargaza wannan gwamna da hida waɗanda suka taimaka masa gaba ɗaya, aka yi condemning nasu. To jama'a, ko kun san a garin nan an samu wata yarinya the same irin wannan abin ya faru? The same irin wannan abin, kuna da mantuwa ne, amma wasu kuna san sun tuna. A department na English ana tura musu saƙonni, sai wani ya tura wani hadisi na manzan Allah. Tunda a cikin group ɗin nan ba arna ne kawai ba, har da musulmi. Saboda aka ya tura saƙon hadisinsa na annabinsa. Me na ki a ciki? Ba kya so? Kar ki ce komai, ki tsallake ki wuce, ki tafi kan abin da ya shafi bokon ki. Sai ta yi rubutu, ita rubutu ta yi ba boys ba. Ina nan da kofin takardar, kuma ina jiran duk wanda zai zo ya tambaye ni akan wannan maganar, kowane ne shi, kowane ne shi. Ta yi rubutu ta zazzagi manzan Allah, ta yi blackmailing Annabi Muhammad. Nan muka zo muka yi huɗuba a kanta. Abin takaici da mamaki, wanda gabar da zan higa kenan kusan ita ne ta ƙarshe ta huɗuba ta. Bayan da ne magana akan wannan matsala, wanda alhamdulillahi ba alfahari ba, duk garin nan babu wanda ya fito ya yi inkarin abin da wannan yarinyar ta yi. Akwai ma wanda da aka je aka same su suka nuna cewa su fa suna tsoron in sun yi magana za su samu matsala. Amma ku malam dama kun saba. Na ce masha Allahu tabarakallahu, in dai akan addinin Allah ne da Annabi Muhammadu, wallahi ka kira mu, mun saba. Akwai wanda da bakinsa ya gaya mun haka. Muka zo muka yi magana a nan. Wannan huɗu ba ta jawo dalilin da yasa aka je aka kama wannan yarinya. Aƙalla hukuncin da aka yi mata, an disqualifying nata, ba za ta ƙara karatu a wata jami'a daga cikin jami'o'in Najeriya ba. Jama'a, mun ba da gudunmawa ko ba ba da gudunmawa ba? Daga yau za ta ƙara taɓa manzan Allah ko ba za ta ƙara ba? Ba za ta ƙara ba. Aƙalla an ɗauki wannan mataki. To sai gwamna a lokacin waccar gwamnatin, gwamna sai ya kira security meeting. Ni ba a kira ni meeting ɗin ba, kuma ni ne huɗubar saboda tsabar zalunci. Aka tara wasu munafukai a gurin suke ba wa gwamna shawara duk yadda za a iya kama ni ya ɗaure ni. Amma ban taɓa yin magana ba sai yau saboda dalili. Amma wasu aminai na waɗanda na san sun sani, mun yi hirar da su. Allah ya saka malam Taliyawa, shi tun da ya yi abin alheri a gurin dole zan kama sunan shi. A gurin ya fito ya gaya gwamnan wannan lokaci, ya ce wallahi in ka kuskura akan wannan ƙadiyyar kace zaka kama wannan da kuke ganin sa kamar yaro, ko kalli gemunsa duk furfura ce, billahi lazi la ilaha illa huwa, kace zaka kama shi, wallahi zaka birkita wa kanka labari gaba ɗaya. A lokacin gwamna ya ce to shikenan, tunda matsala ta dawo haka to ayi haƙuri, shi ma aje a bashi haƙuri. Ya ce a'a, ya bawa Allah da Annabi haƙuri, ni ba ruwana. Wannan matsalar ta faru a garin nan, a nan Gombe State University abin ya faru. Akwai wata matsala ta tashi a Kashere nan, danne ta aka yi, ina da labarin matsalar. Akwai kuma wasu bayin Allah da suke tare da mu a wannan makaranta, Allah ya saka musu da alheri, su suka yi ta ƙoƙari sanda wannan fitinar ta kwanta. Amma an samu wata munafuka ita ma ta zagi manzon Allah a nan cikin Federal University Kashere. Maganar ta so ta tashi gaja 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 haka aka danne ta. To inda mu ƴan ta'adda ne, akwai wani arne da zai zauna a kewayen mu nan? Idan mu ƴan ta'adda ne, akwai wani arne da zai zauna a nan kewayen mu? To amma saboda tabbacin mu ba ƴan ta'adda ba ne, shi yasa ba ma kula kowa, ba ma taɓa kowa, kuma muke jawa al'ummar mu su zauna lafiya da kowa. Amma akwai red lines, you have to know. Akwai red lines, akwai wasu jajayen layuka na al'ummar musulmi wanda ba a taɓa wannan layi. In kwa ka taɓa, wallahi duk abin da ya same ka, kar ka zarge mu, kar ka zarge su. Daga cikin irin wannan layukan akwai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba a taɓa shi.
In dai za a taɓa uwata a gabana in gagara haƙuri, to ban ga dalilin da zai sa a taɓa manzon Allah na haƙura ba. Saboda haka waɗannan bayan Allah muna musu uzuri. An taɓa fiyayyen halitta a gabansu, sun ɗauki matakin da ya dace. Shine gaskiyar magana. Shine gaskiyar magana. Saboda haka manyanmu da suka fito suna against waɗannan yara, ku ji tsoron Allah. Ba ku yi magana akan Deborah ba, amma kuna magana akan wanda suka yi ɗaukar mataki akan ta. Alhalin wa hum bada'ukum awwala marra. Allah da kansa ya gaya annabi cewa su suka fara muku a farko, don haka kuma yi da martani. Udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. Waɗanda aka zalunta, Allah ya ba su ilimi, ya ba su dama su ɗauki mataki. Saboda haka su suka fara, amma su ba a magana akan abin da suka yi sai abin da aka ɗauka na mataki. Wannan wani irin zalunci ne jama'a. To sannan 'yan majalisar mu, wanda ita ne magana ta kusa da ƙarshe, kuna ba mu kunya wallahi. A ƙasar nan a majalisa akwai wanda ya miƙe ya kawo motion akan yana so a yi supporting ɗin auren jinsi. An yi haka ko ba a yi haka ba? Akwai wanda ya miƙe ya kawo motion akan a ba da child right, ‘yancin yara. Ɗanka idan ka dake shi, in ya kai shekara, in bai wuce shekara 15 ko 20 ba, yana da dama ya je ya maka ka a kotu a matsayinka na uban shi, kuma a karɓa masa haƙƙinsa. Akwai wanda ya tashi ya kawo motion a majalisar mu. Yanzu idan akwai waɗanda za su iya mursisi su shafa wa idan su toka, su kalli al'ummar musulmi masu yawa da suke majalisa, su tashi su kawo motion na arnanci da kafirci, don me yasa ba za a samu wani daga cikin ku ba ya miƙe ya kawo motion akan cewa daga yau shugaban majalisa muna ba da shawara a zartar da hukuncin kisa akan duk wanda ya zagi Annabi Muhammadu? Ba za a yi kawo wannan motion ɗin ba? Ba za a iya kawo shi ba? To don me yasa ba za su kawo ba? Me amfanin ku? Me kuke mana? Me kuke ba mu dama? Ku kare mana mutuncin addinin mu. Wallahi ko iyanan kuka tsaya mu kun gama a gurin mu. Yau fa wallahi sai dai kai haƙuri da ni, wallahi tun da ka ganni da waɗannan, na rantse da Allah ka yi haƙuri da ni da duk abin da zan faɗa ma wallahi. Wannan wani irin kafirci ne da shegantaka? Ba za ku iya wannan ba? Waɗannan mutanen suna yi mana algazol fikiri, yaƙi na tunani, yaƙi na yanzu bari in ba ku misali. Musulmai aka kashe mana a nan Jos kusan mutum 30, amma bari ku gane wayansu. Dan Allah, kun ga bidiyon lokacin da ake daddatsa waɗannan musulmi? Kun ga bidiyon? Bidiyon kaɗai da yake yawo shine wanda aka yi jana'izar su, aka je ana sa su a ina? A rami. Ba sa bidiyo idan sun kashe naku, amma ku ne 'yan tamola. Dan me yasa ba za ku aika ta lahira a watse a rasa wanda ya aikin ba? Sai kun ɗauka kun nuna wa duniya. Su dan me yasa in za su kashe naku sai su close, su switching ɗin wayoyinsu, ba za su ɗau abin su nuna wa duniya ba? Saboda sun san siyasar duniya. Amma yanzu wannan bidiyon wallahi in kai wasa yanzu haka yana Ingila, in kai wasa yanzu haka yana America, in kai wasa yanzu yana, yanzu yana, yanzu yana ana amfani da shi ana cewa musulmai suna kashe waɗanda ba musulmi ba. Ba ku san siyasar duniyar ku ba. We have to very very careful. Mu ba gidadawa ba ne wallahi. Muna da ilimi, muna da sanin ya kamata. Me dalilin da zai sa kuna irin wannan abu? Muna matsayinmu na musulmi mu zama wayayyu, mu zama masu sanin ya kamata, mu ɗauki tsari na yadda ake yaƙar mu. ‘Yan siyasar mu, don me ba za ku yaƙe su da siyasar ba? Suna yaƙar mu da siyasa. Don me yasa ba za ku yaƙe su a ofisoshin gwamnati ba? Suna yaƙar mu a ofisoshinmu na gwamnati, kuma tare da mu da su ake aiki. Amma mu ba abin da muka iya sai fauda, sai fauda. Yana da kyau al'ummar mu ta higa taitayinta, ta san wanne irin zamani take ciki, ta san wanne irin yanayi take ciki, ta ɗauki mataki na ilimi da sanin ya kamata, ba mataki na hayaniya ba. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da siffofinka maɗaukaka. Ya Allah, duk wanda suke injiniyarin cin mutuncin Annabi Muhammadu a ƙasar nan, Allah ka lalata sha'aninsu. Waɗanda duk suke kitsa wannan abun don su harbo wata siyasarsu, domin wallahi ku sani yanzu kun ga wannan abun, Na rantse muku da Allah, idan na ce muku baya rasa nasaba da zaɓen 2023, kar ku Musa ni wallahi. Kar ku Musa ni. Idan na ce muku ba zai rasa nasaba da wannan zaɓen da ke gudana ba, kar ku Musa ni. We are current. Muna bibiyar me yake faruwa a ƙasar. Muna bibiyar me yake faruwa a duniyar. Muna bibiyar siyasar duniya, muna sanin me yake faruwa. Saboda haka al'ummar musulmi, ku shiga taitayinku. Wannan shine shawarar mu a matsayin mu na masu da'awa. Sauran malamai da suka yi maganganu, ya Allah, duk wanda fahimtarsa ya fahimta, ba zalunci ya sa a zuciyarsa ba, a iya fahimtarsa shine fahimtarsa, Allah ka saka masa akan wannan fahimta. Wanda kuma son zuciya ne, baya son musulmi ne, to wannan ko ba mu ce komai ba, Allah ya riga ya hukunta shi. Domin idan wallahi ka kudirta kafirci a zuci, ka bayyana musulunci a baki, ai kowa ya san matsayinka. Allah ma ya faɗi mai matsayinka. To yana da kyau mu shiga taitaye mu dangane da mu sanya za mu dinga mu'amalanta irin waɗannan matsaloli. Amma ina so ku sani akwai siyasa a cikin al'amarin nan. Yanzu ku lura, mataimakin shugaban ƙasa ya fito ya Allah wadare da wannan abu, amma bai Allah wadare da Dabora ba. Babu siyasa a cikin wannan? Ku dubi manya-manyan malamanmu na ƙungiyoyi, tun da aka fara magana nan, wa ya fito ya magana a cikinsu? Bidiyon wa ka gani yana yawo? Manyan ai mu 'yan tagajan tagajan ba ta mu ake ba. Akwai waɗanda in sun yi magana har fadar shugaban ƙasa sai ta je, kuma sai an waiwayi to me suke nufi, wannan abun me ya faru, sannan sai an yi ƙoƙarin lallahinsu. Da Allah ina so ku bibiyi social media, su waye suka yi magana akan wannan abu? Akwai sakatarorin ƙungiyoyi, haka ne ko ba haka ba? Akwai shugabannin ƙungiyoyi, haka ne ko ba haka ba? Kai, muna da ministoci ma, haka ne ko ba haka ba? Saboda da tsabar yadda ake cutar mu a ƙasar nan, har ya kai matakin da wani daga cikinmu zai fito a matsayinsa na babban shugaba ya ce ai a ministirsa ya fi ɗaukar arna masu yawa sama da me? Sama da musulmi. Yanzu don Allah wannan jarumta ne? Dan Allah in tambaye ku, wannan jarumta ce? Ka fito kana bugun ƙirji kana cewa ai a ministirin ka fi ɗaukar arna masu yawa sama da al'ummar musulmi, wannan jarumta ce? Allah ya saka Malam bin Usman, ya ce yana daga cikin dolanci da shashanci mutum ya ɗauki kunama ya sa aljihunsa tana harbinsa yana yaƙe, wai yana cewa hi jarumi, ya hi jarumi ne. Ma'ana wai a daidai lokacin da kake bayyana wani a matsayin kashe mutanenka, ka kashe mutanenka, a lokacin kake alfahari da cewa wai ai kayi abin da ya dace. Wanda a ka'idar ƙasar nan in za a ɗauki aiki daga federal, akwai ƙa'ida ta bin duk wata jiha ko zonal ko wani a makamancin haka. In za a ɗauki mutum uku ko mutum biyar ko mutum 10, to ɓangaren can a ba su kaza, ko ɓangaren can a ba su kaza, ko ɓangaren, sai an yi equally, kowa an masa adalci. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To me jarumtar dan ka ce ka ɗauki mutanen da suka fi yawa wanda ba naka ba a cikin ministan ka? Ina jarumtar take? Idan ka taɓa sai ce based on qualification, qualification. Ai mun duba mun ga based on qualification. Gaskiya ne, muna da qualification na shiga wutar jahannama, kuma muna da qualification na shiga aljanna shi ma, kamar yadda kuke da qualification na ɗaukar ma'aikata. Haka ne ko ba haka ba? Mu shiga taitayin mu wallahi. Allah ya shiryar da mu, Allah ya saita mana ƙasar mu. Daga ƙarshe, saƙo na minti 2 zuwa ga delegate. Bayan mun gama da shugaban halitta, mun yi magana akan mutuncinsa. Delegate wanda za a yi zaɓen fidda gwani jama'a a satin nan mai zuwa. Wannan zaɓe da za a yi, zaɓe ne wanda zai fitar da suwaye za su tsaya takara. Kuma waɗannan mutane tun daga kan shugaban ƙasa, 'yan majalisa, gwamnoni, 'yan majalisar jihohi da shauransu, su za su yi deciding wane ne zai riƙe waɗannan shugabanni, abin nan waɗannan kujeru. To ni dai ina ga ɗan Najeriya idan dai har yanzu bai sha a jikinsa ba, har yanzu yana da tunanin a bashi kuɗi ya zaɓi wanda bai cancanta ba, to shikenan, wahalar dai ba mu kaɗai muke shanta ba. Mu da muke faɗa muku ke jin haushinmu, da ku da ake faɗawa duka muke dakuwa. Haka ne ko ba haka ba? To wallahi ya rage naku ƴan delegate, ku ji tsoron Allah. Waɗanda za a zaɓen nan, wallahi babu wanda bai bambanta da ɗan uwansa ba a wajen mutunci da sanin ya kamata. Haka ne ko ba haka ba? Mu ba mu ce muku wana ba, mu ba mu ce muku wana ba, amma hankalinku da iliminku ya sa aka baku wannan ƙuri'a, aka ce ku dangwala wanda suka dace. To yana da kyau ku shiga taitayinku, ku zaɓi wanda suka dace, ku daina biye wa siyasar kuɗi.
Yanzu ɗan Najeriya ya kamata ya waye, ya san me ya kamata yi akan harkar siyasar ƙasarsa. Kamar yadda nake gaya muku, wallahi ko mun ki ko mun so fa addini ya riga ya shiga cikin siyasar Najeriya, haka ne ko ba haka ba? Babu yadda za ka yi ka fitar da addini a cikin siyasar nan, ko ba yadda za ka yi ka fitar da siyasa a cikin addini. Saboda haka iya abin da za mu iya yi shi ne mu gaya muku gaskiya, ku tsaya ku zaɓi wanda suka cancanta suka dace. Kar ku biye wa san duniyarku da aljihunku da cikinku, ku yi abin da zai shafi al'umma gaba ɗaya na alheri. Amma mu ba mu ce muku wani ba, na rantse da Allah kun san suwaye suka cancanta akan wasu. Kun san waɗanda ba kuɗi ne damuwarsu ba, za su mutunta ka, su mutunta addininka, su mutunta al'ummarka. Kun san su a cikin waɗanda ake ganin za a zaɓa, kun san suwaye masu wannan. Kun san suwaye kuma wanda kuɗinsu ne kawai ƙuri'arsu, kuɗinsu ne zaɓensu, kuɗinsu ne matsayinsu. Ba su da wani abu bayan wannan, domin inda za su yi cikin al'umma ba su da mutuncin da za su ɗaga baki su yi magana a saurare su. Kun san su. Ku ji tsoron Allah. Daga jam'iyya da take ci da jam'iyyar da ba ita take ci ba tana nema ne, wallahi kar mu barar da garinmu mu shiga cikin abin da Allah bai so mu shiga ba. Mu ji tsoron Allah. Wannan nasiha ne zuwa ga delegate. Muna addu'a delegate, Allah ya karkata hannunku ya ɗora ku akan dangwalawa wanda ya cancanta, wanda ya dace, kuma Allah ya zaɓa mana fi alkhairi. Allah muna roƙonka shugaban ƙasar da zai zo kowaye, Allah ka sa ya zama wa al'ummar ƙasar nan alheri. ‘Yan majalisu da za su zo na tarayya, muna roƙonka Allah ka sa su zaɓo mana mafiya alkhairi. Gwamnoni da za su zo, Allah ka zaɓa mana waɗanda suka fi kowa alheri. Allah ka zaɓa mana masu alheri. Allah ka zaɓa mana masu mutunci. Allah ka zaɓa mana waɗanda za su ceci al'ummar mu, su fitar da mu daga wannan bala'o'i da wannan ƙangogi da muke ciki ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ce makomar mu. Za mu takaita a nan, ina ba da haƙuri na ƙara mintuna da yawa, amma wallahi maganganun ne suna da matuƙar cin rai da cin zuciya. Yana da kyau mu ba da lokaci domin a fahimce mu kuma mu fahimtar da al'ummar gwargwadon ilimin mu, gwargwadon fahimtar mu. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya, Allah ka sa aljanna ce makomar mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والإكرام يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة.
Allah ya saka wa malam da dubin alkhairi. Hakika wannan shine san Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka kare Annabi sallallahu alaihi wasallam gwargwadon iyawarka, da ƙarfinka, da harshenka, da iliminka, da dukiyarka, da duk abin da dai zaka iya yi domin kare martabarsa sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Ya Ubangiji, ka taimaki musulunci da musulmai, ka karya kafirci da kafirai da munafikai. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.